Salamu alaikum, da Allah tambaya nake.
Me kake tambaya?
Jagora, Muntari Sheikh mana. Yanzu duk ɗimbin alkhairin da yake wa mutane a garin nan baka sani ba. To mu koma gefe in baka labari. Maza da mata, manya da yara, taimakon da yake yi baka sani ba. Baka san Muntari Sheikh ba?
Wallahi ban san shi ba.
Jagoran ne baka sani ba? Ai ya kamata a ce ka san shi. Yana taimakon al'umma, Muntari Sheikh Yakasai. Ya kamata kai ma ka biyo ni mu tafi wurinsa.
Tashi mu tafi mana.
To mu tafi, to mu hanzarta.
Yanzu duk faɗin garin nan a ce babu mai taimakawa, duk 'yan siyasan garin nan, kai akwai matsala. Sai yawo nake da takardu amma a ce kuɗin registration na ya gagare ni. Kai da gyara a lamarin nan. Allah ya kawo mana ɗauki.
Alaikum, barka da mai gida.
Amin alaikum salam, barka dai. Yawwa, alhamdulillah.
Na Allah gidan jagora muke tambaya.
Waya kuma jagora?
Tari Ishak.
Wallahi zancen da nake ma, ka ga na tashi kawai ruwa nake zuwa in bunka in je in kwanta wallahi. Yau wajen kwana 4.
Yasa na ga duk gashi nan kara ne.
Ka bari kawai, ai muna
Yanzu to da Allah tambaya miki.
Allah ya sa na sani.
Muntari Ishak ya kasa.
Jagora, jagoran talaka.
Jagoran birni da ƙauyuka.
Gaskiya in na ce na san shi na yi muku ƙarya.
Yanzu duk fita danjar da kake.
Wallahi wallahi ban san sa.
Duk abin alkhairin da yake a garin nan a ce baka san waye Muntari Sheikh Yakasai ba, jagoran talakawa.
To yanzu ma taimakon da zan ma, ka tashi kawai mu je gun sa.
A to in dai an je za a samu wani abu, ai ba damuwa.
Yana kawai mu je gurin jagora.
Wai kowane gidan rediyo ba gayyar da suke ji labarai nake so in ji. Bari labaran 'yan siyasan nan ka ji ko da akwai ɗan wani motsi. To gara wannan ma bari mu ji, amma wannan
Salamu alaikum.
Lafiya?
Lafiya. Ibada.
Alhamdulillah. To ai ni da na ga kamar farmaki aka kawo mu.
Ai ya fi ƙarfin farmaki.
To me yake faruwa, ya ake
Allah tambaya muke yi.
To ina jin ku.
Allah tambaya muke gidan jagora.
Jagora kuma waye jagora?
Muntari Sheikh Yakasai, jagoran talakawa.
Ok, na gane, na gane. Wancan madugu wanda yake taimakon al'umma na birni da kewaye? Muntari Ishaq Yakasai. Eh, ina da labarinsa ga taimako da yake wa al'umma. Hakika. To amma ku me za ku je ku yi?
Wallahi bukatun mu suna da yawa. Ka gani nan ma
Kaga wannan ɗan makaranta ne.
Hakika ina ji dan akwai tsofaffi da nake ji a gidan rediyo suke ta faɗan taimakonsa, yana taimakawa gajiyayyu, tsofaffi, marayu, kai 'yan kasuwa, kai ba wanda baya taimaka. Da azumin nan fa an ce buhun shinkafa, masara, siga, gero.
Mu ma labarin da muka ji kenan
Mu ma labarin nan uzuri ne da mu yasa
Tun daga Dan adam kenan, wato shi yasa kuma ku to wannan buhun kuma me za a yi da shi?
Wallahi Allah
Wato wannan bawan Allah dan aljanna ne. Muntari Ishaq Yakasai ba. Saboda irin taimakon da yake wa al'umman, Allah ya yarda bayan dan majalisa insha Allah sai yayi gwamna a Kano.
Allah ya yarda.
To yanzu ku ya za a yi ku je gidan jagoran nan?
Ai kai ma
Ai ni ban sani. Ai inda nake jin wannan taimakon nasa yana yi wa mutane taimako. To ai bawan Allah nan tun da muka ji yana taimako, kuma in dai ka je an ce fa sunansa dubu jiran mutum da yanzu kana zuwa ƙofar gidansa za ga mutane kamar ƙasa. To don haka ni ma ban ga ta zama ba, dan ni da iyali na muna neman taimako. Don haka ku tashi mu tafi. Saboda duk mutumin da aka ce dan aljanna ne mai taimaka al'umma, wato Muntari Ishaq Yakasai. Ga ta zama ba ku tsaya. Ku bar su kuɗan nan ne kai gara ku da abata.
Ban ga ta zama ba. Abin alkhairin nan.
A'a, ba zan sa abu ba.
Je kawai.